Mabota Fikira 24 TV, Assalamu alaikum. To a wani lokaci za ku ji cewa babbar jaruma a masana'antar shirya fina-finai da ke arewacin Najeriya, wato Kannywood, Jamila Nagudu, ta bayyana cewa a yanzu babu abin da ta buƙata a rayuwarta illa aure.
Ina son aure don yanzu ko menene dai ka kai she kowane irin sana'a kake, matuƙar ka kai shekara 10 a kansa, ya kamata ka buƙaci wani abun kuma. To ba abin da nake buƙata ni face aure.
To domin jin cikakkiyar hirar sai ku ci gaba da kasancewa da mu, amma kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka Alexander muka sanya. Za ku iya samun ƙarin labarai a shafinmu na intanet www.fikira24.com. To da labara mu shiga cikin shirin. A cikin wata tattaunawa da aka yi da jaruma Jamila Nagudu a gidan rediyo na sashen Hausa na wato ainihin Rediyo Faransa, shirin Dandalin Nishaɗi tare da Hauwa Kabir na wannan makon ya tattauna ne tare da jarumar fina-finan Kannywood, wato Jamila Nagudu. Jarumar ta yi wa Hauwa Kabir, 'yar jaridar Rediyo Faransa, bayani kan abubuwa da suka shafi rayuwarta, ciki kuma har da batun aure, inda ta ce tana matuƙar burin ganin ta ɗakin miji. Kazalika ta bayyana irin jerin ƙalubalen da masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ke fuskanta, inda ta ce sana'arsu a yanzu tana fuskantar barazanar durƙushewa saboda fina-finan Indiya wanda ake fassarawa zuwa harshen Hausa. Kazalika jarumar ta bayyana yadda lamarin gwamnati ke ci musu tuwo a ƙwarya, inda jarumar ta ce yanzu haka su suke son gwamnati amma ba gwamnati ke son su ba. Ta kuma bayyana burin da take da shi a masana'antar shirya fina-finai ta wato ainihin Kannywood. Da aka tambaye ta dangane da ɗanta wanda ya yi wata waƙa guda ɗaya, an ce za ko yaron zai ci gaba da waƙa, ta ce ba lallai ba ne yaron ya ci gaba, to amma dai a shirye take ta bar shi ya yi harkar fim domin ita ce sana'arta. To ga dai tattaunawar tasu da sashen Hausa na Rediyo Faransa.
Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirinmu na Dandalin Nishadi, shirin da ni Hauwa Kabir zan jagoranta a yau. A shirinmu na yau akwai hira da jaruma Jamila Nagudu, akwai kuma hira da mawaƙi Mai Jamfa ɓangaren kiɗa da al'adu. Jamila Nagudu ta yi fice a matsayin jaruma kuma ta yi zarra a wajen karɓan kambun karramawa na gwarzuwar jaruma, kuma ta yaye jarumai da dama a ƙarƙashinta. Ga dai Jamila Nagudu da muka haɗu da ita a location, kuma ga yadda hiranmu ta kasance.
To ya ɗana?
Lafiyan shi kalau, alhamdulillah.
Ya magana waƙa?
Eh, ba gaskiya baya waƙa. Wannan dai guda ɗayan yayi ta ne, ina ganin ko dan yana makaranta abin yana burge shi ya je yayi, amma tun da ya dawo bai ƙara magana ba. Yanzu magana harkan bol kawai yake.
To Allah ya taimaka.
Amin dan sai decided.
Idan ya ce zai yi fim fa, babu matsala?
Wallahi babu matsala, tunda ni dai da na yi ban ga matsalar ba. Don haka in nawa ya ce zai yi, ba zan hana shi ba. Tunda shi tarbiyya daman daga gida kake samo shi. In baka samu tarbiyya a gida ba, duk inda ka je ba za ka taba samun wannan tarbiyyan ba. Amma idan ka samo tarbiyyan ka daga gida, ko a gidan karuwai kake, ba mai karya maka ita.
To me sirrin iya maganar ki? Saboda na ga kamar kin fi ni ma iya magana.
Wallahi a'a, sabo ne kawai da hira da yan jarida.
To Allah ya taimaka. Me fatan ki?
Fata dai na gaba bai wuce a ce aure ba. Ina son aure don yanzu ko menene dai ka kai she kowane irin sana'a kake, matuƙar ka kai shekara 10 a kansa, ya kamata ka buƙaci wani abun kuma. To ba abun da nake buƙata ni face aure.
Ya kasuwar ta kasance, irin koma bayan ya kai na da koko na yanzu ya fi?
A gaskiya yanzu muna cikin koma baya ne a masana'antar fim, kuma ba wani abu ba ne ya ja mana wannan koma bayan sai Hausa Indiya da aka dinga yi. Saboda mu za mu yi fim mu siyar 300 kaset guda ɗaya, su kuma za su siyar da Hausa Indiya guda biyar ma a ₦100. So kuma Hausa ake yi kamar yadda mu ma muke Hausa. To wasu akan su cire wannan 300 su siyo ƙwaya ɗaya, sun gwammaci su je su ba da ₦100 a ba su guda biyar, su zo su yi sati suna kalla a gida. To wannan Hausa Indiyan ita ce ta taba mana kasuwan mu na fim. Yanzu kasuwan fim.
Ya zamo sai wane da wane, sai mai ƙarfin hali. In baka da ƙarfin hali ba za ka yi ba. Sai kuma waɗanda suka koma series. Shi kuma series dama an san fim ne mai dogon zango, abu ne da za a je a yi a dawo, a je a yi a dawo, ba koyaushe za a fita a yi ba. To
Akwai wani abin da kuke shawarwari a tsakaninku cewa ga abin da ya kamata mu yi don magance kaza?
Eh, maganan marketing din ne dai, bai wuce maganan marketing din. Dole gwamnati sai sun shigo ciki. To mu ne muke kaunan gwamnatin, su ba kaunan mu suke yi ba. Mu daga zaran gwamnati ta fito za mu tashi kwanmu da kwarkwatan mu, mu mara musu baya, mu ga an kai ga ci, domin muna tunanin mu ma za su taimaka mana. Amma sai ki ga abun da ba haka ba. Yanzu ko da a ce da Hausa Indian suka fito, da gwamnatin ta sa hannu an taya mu yakar su, da abin duk bai kai mu ga haka ba. Dan lokacin da babu wannan Hausa Indiya, mutum zai fita aiki a wata bai fiye zauna sau biyu a gidan shi ba. Yau kana wancan aikin, gobe kana wancan, jibi kana wancan aikin. Amma tun da Hausa Indiyan nan ya fito, sai kai wata 3 ma baka fita aiki ba, kana zaune a gida.
To a cikin masu sauraron mu akwai wanda suke sha'awan fim.
To ni dai na ɗauki fim sana'a, ban ɗauke shi wai drama ba ko in je in yi wasan kwaikwayo na dawo gida. Kuma duk abin da ta ka ɗauke shi sana'a, yau ka ko kasuwanci kike, in dai har kika ɗauka eh kina kasuwancin, to ko yaushe zaki ga abubuwan ki yana tafiya daidai. Amma wai kika ɗauka a kai kasuwan nan yau ba daɗi, baran je ba kaza kaza, to zaki ga abun ba daɗi. Amma gaskiya ni akan fim kan gaskiya ina ganin sata ne kawai za a ce in yi ban yi ba. Amma duk abin da aka ɗaura ni in dai akan sana'ata ce, gaskiya ina iya bakin ƙoƙari na.
To amma akwai guda ɗaya da na san cewa yes, wannan dai zaki ce eh haka ne.
Gaskiya ina son fim na mai suna Jamila da Jamilu, ina kuma son wani fim mai suna Wasan Maza, ina son Kishiyata. Wayannan fimin guda uku suna ɗaya daga cikin fina-finan da na fi so, da kuma Subulli da Subulluwa.
To Allah ya taimaka. Ko kina da kiran da zaki wa masu tasowa?
Gaskiya ne, Hausawa sun ce gani ga wane ya isha wane tsoron Allah. Ni kira na ga masu tasowa su zama kamar ni. Dan ni gaskiya na zo da wayona, amma sai na gane industry in ba wajen da zaka nuna wayonka ba ne, inda zaka zama wawa ne. In ka zama wawa sai a yi da kai, amma in ka nuna kai mai wayo ne sai a nuna maka kai baka da wayo. Su zama masu haƙuri, su zama masu biyayya, dan ni shi ya kawo ni gaci. Na yi haƙuri a masana'antar fim fiye da tunaninki, kuma shi ya kawo ni nasarar da nake ciki, har na samu dama har ake kira na da jaruma. Saboda zama wa jarumi ba abu ba ne mai sauƙi. Kawai wai ke ki zo ki yi fim guda ɗaya a ce miki jaruma, kin cika jaruma, kina tafiya kina dariya. Jarumtaka ba nan kusa yake ba. Ko ba komai kai ma wanda ya zo ya same ka zai mutunta ka. To mu dai gaskiya da haka muka taso. Su ma ina ba su shawara su zama haka. In suka zama haka za su yi achieving din abin da ba su taba tunani ba a rayuwarsu. Dan ni ban taba tunanin zan samu abin da na samu a harkan fim ba, amma haƙuri na da mai da kaina ba kowa ba da girmama na gabana shi ya jawo min duk na samu abin da na samu.
To madalla, ɗaukacin iya abin da za mu iya kawo muku kenan cikin tattaunawar, fatan an ji daɗinta. Sai a danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya.